Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na BBC wato bbchausa.com. Masu sauraro, Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan an yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an kammala wani taron zaman lafiya a kan Ukraine inda ƙasashe suka sha alwashin kare martabarta a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci. Wata ƙungiya mai ikirarin jihadi ta ce ita ta kai harin da ya yi sanadiyar mutuwar gwamman sojojin Burkina Faso, amma gwamnatin bata ce uffan ba kawo yanzu. To yayin da ake shagulgulan babbar sallah, jama'ar jamhuriyar Nijar sun koka akan yadda suka yi hidimar babbar sallar a cikin wani hali na matsi.
Babu kuɗi, ba kamar dai ta bara ba. Bara an yi wadata da abinci da komi da komi, kaya sun yi tsada, bana babu kuɗi, sai dai a hankali, sai dai hamdala kawai.
To za kuma mu ji yadda aka yi sallar a Najeriya, amma kafin nan sai na karanto cikakkun labaran duniya. Shugabannin ƙasashen duniya sun kammala wani taron zaman lafiya a Switzerland inda suka sha alwashin kare martabar Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Sun cimma matsayar amfani da hanyar sasanci da musayar fursunoni da kuma mayar da ƙananan yara 'yan Ukraine da aka yi garkuwa da su ga ƙasarsu. Sai dai ƙawayen Rasha da suka hada da India da Afirka ta Kudu da kuma Brazil ba su sanya hannu ba akan takardar musayar, wato takardar cimma matsayar. Shugaba Zelensky ya ce Rasha da shugabanninta ba su da shirin amsa gayyatar zaman lafiyar.
We are at a war and we don't have time for prolonged war.
Ya ce muna cikin gwabza yaƙi ne, don haka ba mu da lokacin jan ƙafa. Ya kamata a yi abin da ya dace har ya zuwa lokacin da za a gama ƙulla yarjejeniyar ta zaman lafiya. Wata ƙungiya mai alaƙa da Alka'ida ta ce ita ta kai harin da wato harin kwanan nan da ya yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane a arewa maso gabashin Burkina Faso. Bidiyon da aka wallafa a kafar sada zumunta ya nuna yadda aka kai harin na ranar Talata a garin Mansila da ke kusa da iyakar ƙasar da Nijar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ce wato bata ce komai ba kawo yanzu akan harin, amma rahotanni sun ce fararen hula da dama ne suka ɓace kawo yanzu. Fiye da ƙasashe wato fiye da shekara 10 kenan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi suna kai hari akan ƙauyuka a Burkina Faso, inda suka raba fiye da mutum miliyan 2 da mahallinsu. Cikin shekara 2 sojoji sun ƙwace mulki har sau biyu a ƙasar, kuma sun sha alwashin kawo zaman lafiya mai ɗaurewa. An kashe wani ɗan takara daga ɓangaren 'yan adawa gabanin babban zaɓen majalisar dokokin Mongolia da aka shirya yi a ƙarshen wata. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ce sunan wanda aka kashe B Bayan Munk, kuma ɗan jam'iyyar Democratic Party ne. Rahotanni sun ce an kashe shi ne a lokacin da yake wani taro da 'yan jam'iyya mai mulki.
His party said it was saddened by the loss, describing him as a star of the
Wakiliyar BBC ta ce jam'iyyarsa ta ce ta kaɗu da mutuwar marigayin, wanda ta bayyana a matsayin ɗan siyasa na gari, kuma 'yan sanda sun ce har yanzu ba su gano makasudin kashe shi ba. Masu sharhi dai sun ce demokradiyyar ƙasar Mongolia tana cikin haɗari saboda ƙoƙarin gwamnati na rufe bakin 'yan adawa. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar da ware wasu lokuta da za a riƙa dakatar da kai hare-hare Gaza a kowace rana domin samun damar shigar da kayan agaji ga mabukata. Ta jaddada cewa tsagaita kai hare-haren ba zai shafi birnin Rafa, wajen da ake ta fafata yaƙi sosai ba. Rundunar ta ce za ta tsayar da hare-haren nata ne daga ƙarfe 8 na safe zuwa 7 na yamma a kowace rana akan iyakar da ƙasar da wato iyakar Gaza da Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi maraba da wannan sanarwa, wanda ke zuwa bayan ƙasashe sun nuna damuwa akan yadda ake tsananin buƙatar kai ɗauki a ga jama'ar da ke Gazar.
It is one of the vital aid entry for Gaza. It will help some of the aid getting
Ziyad Isa kenan na ƙungiyar Action Aid da ke cewa wannan ɗaya ce daga cikin muhimman hanyoyi na shigar da kayan agaji Gaza, kuma zai taimaka wajen shigar da agajin cikin gaggawa ga mabukata. Mutane akalla 19 ne 'yan ƙasar Jordan da kuma 'yan Iran aka tabbatar da cewa sun mutu ana cikin aikin hajji a Saudiyya. Akwai kuma wasu 17 da har yanzu ba a san inda suke ba. Rahotanni sun ce mutanen sun mutu ne saboda tsananin zafi da ake fama da shi a ƙasar. A ranar Asabar zafi ya zarce maki 46 na ma'aunin Celsius. Ma'aikatar harkokin wajen Jordan da ta ce tana ci gaba da neman yadda za a nemo mutanen da ake nema kawo yanzu da kuma ganin an kawar da wato ci gaba da faruwar hakan a nan gaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To a jamhuriyar wato mutane a jamhuriyar Nijar sun ce sun gudanar da bukukuwan babbar sallah a cikin wani yanayi da ba a saba gani ba, saboda tsananin tsadar rayuwa da kuma halin ko wato halin rashin tabbas da suka tsinci kansu a daidai lokacin da ake shagulgulan na babbar sallah a duniya baki ɗaya. Ga rahoton da wakiliyarmu ta Nijar ɗin Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Bikin sallar dai ya gudana cikin kwanciyar hankali a faɗin ƙasar kamar yadda rahotanni daga sassan ƙasar daban-daban suka ambato. Inda da sanyin sahiyar yau Lahadi aka gudanar da sallar Idi a masallatai daban-daban ƙarƙashin jagorancin hukumar soja da na gargajiya kamar haka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. إذا أفاضوا من زيارة الطواف مكبرين والإجزاء بين الصفا والمروة مهرولين.
Bayan kammala sallar Idin ne da dama daga cikin 'yan ƙasar suka isar da gaisuwar barka da sallah ga 'yan uwa musulmi tare da fatan ganin zaman lahiya mai ɗorewa ya dawo cikin ƙasar.
Sunana Ibrahim Salisu, kuma ina ma ɗaukacin al'umma musulmi barka da sallah ƙasanmu, kuma bayan tsallake wani babi wanda yake mahi zama tarihi na ƙasanmu, da sannu-sannu abubuwa suna daidaita. Gashi yau an zo sallah, duk da cewa yanayi wanda ake ciki ya sa dama daga cikin al'umma mu ba su sami yadda suke so ba. To amma alhamdulillah, tunda Allah ya nuna mu wannan lokaci, Allah ya nuna mu yau gashi muna cikin sallah cikin ƙoshin lahiya, babu abin da za mu cewa sai alhamdulillah.
Barkanku da sallah, Allah ya maimaita muna. Wallahi mun yi sallah lahiya, ga munan mu da 'yan uwa da aminan arziki, muna ta jin daɗi, muna ga kai mu juna ziyara. Allah ya maimaita muna, Allah ya gwada muna baɗin baɗaɗama. Insha Allah muna yi ma kowa barka da sallah.
Waska waga sallan ta bana sai dai mu ce alhamdulillahi, sabida a matsayin mu na musulmai mun yarda da kadara sharrin shi da sharrin shi. Dan zan gaya ma gaskiya, mutane wahala suke sha. Allah ka sauƙi, sabida ana yin shi ne dan Allah. Kuma ba mu sa ma kanmu addu'o'i da sauransu. Allah ka mana sauƙi. Gaskiya abubuwan da suke faruwa kawai sai dai mu ta har wanda suke Saudiya suna jin musu roƙi Allah, Allah ka mana sauƙi. Kuma za mu yi profite da wannan micro tsakankanin mu da yan uwan mu wannan na Benin da yan Nijar a gyara. Ina ma President General Sani barka da sallah, Lamin Zan barka da sallah, kuma ina musu shawara dan daraja sallan nan su diba su gani. Saboda in ka ɗauka wanda ke faruwa, ni har kullum diba nake makwabta ne. Annabi yana ta magana maƙwabtaka maƙwabtaka, har sahabbai suna cewa sun yi tsammanin za a ce makwabci zai ci gadon makwabci.
Amma dai muna yi ma Allah godiya, muna ƙara mika godiyarmu ga Allah da ya nuna muna wannan rana kuma muka samu muke abin da muke iyawa. Kuma muna miƙa saƙon barka da sallah ga 'yan uwa musulmi. Muna ƙara amfani da wannan dama domin mu roƙi Allah ya ƙara ƙare ƙasanmu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara miƙa safifiyar godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan babbar rana, rana ta Idi babba ko kuma sallar layya da muka yi ta cikin ƙoshin lahiya.
Kuma alhamdulillahi mun yi ta cikin ƙoshin lahiya, cikin walwala da tsanaki.
Yara da mata da ma matasa sun bayyana yadda suka yi wannan sallah, wadda suka ce ta sha bamban da ta sauran shekaru, duba da wannan hali da ƙasar ta tsinci kanta ciki.
Dole ne ma a samu waɗanda Allah bai ba su damar da za su yin ita wannan layya ba sakamakon yanayin da aka shiga. Amma duk da haka mutum sai ya diba ya gani, ai ba yau ba ne ba, ba wanga ba ne ba karo na farko, watakila tsawon lokaci ana yin layya, yanzu ne Allah ya jarabce shi da wannan yanayi, kuma akwai gaba.
Sallah ce wadda ake yin ta a cikin lokacin da muna cikin yanayi mai ƙarfi. Muna cikin yanayi na tsadar rayuwa, saboda yau in ka ɗauka bisa yanayi na buƙatu na jama'a, kamar in ka ɗauka abin da ake yi na wajen hanyar abinci, ya zamanto shinkafa ce, masara ce da sauran abubuwa, kuɗin sun hau. Don ka dole muna kira da babban murya ga gwamnatin namu na ganin an ɗauki matakai a gaggauce, a kawo ma mutane sauƙi, a ga abincin na yaya ne za a yi kafin wannan babban niyyar da aka ɗauka na aikin gandari, wanda zai ba da dama wannan shinkafa, masara, alkama za a noma su, su bunƙasa nan da ɗan lokaci kaɗan, wanda ba sai mun hita waje mun saye ba.
Wallahi mun yi sallah lahiya. To muna fata Allah ya sabko mu alheri, ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasa da abin da za mu ci. An ƙare idi yanzu sai mutum ya shiga wurin makwabta ka neme su gahara. Alhamdulillah, komi bai yi wuya, fi sabilillah. Kowa ya yi bakin gwalgwadon shi. Fata na Allah ya ba kowa kwanciyar hankali, mu dai ƙasar mu dai ta samu kwanciyar hankali.
To, masha Allah, hidimar sallah muna nan yau mutum ya shirya je ya yi sallah, ya roƙi fatiya, ya mutum ya roƙi Allah ya bashi hali da damar da zai yi wannan sallar layyan. To, da yake dai yanayin da yake, sai dai mutum ya ce masha Allah kwa. Sinon, bon, ba zancen kayan sallah, babu zancen kuma wani hidima wajen samari kwa, wajen 'yan mata dimos, gaskiya ba ai komai ba. Wallahi to, ana dai ce yanayin ne kwa da ya zo hakan.
Kun ga dai wagga rana mai girma, mai alfarma, mai muhimmanci. Kun ga dai duk da rashin da ake fama da shi da babun da ake kuka da shi dai, Allah ya yi abin da yake yi. Kowa ya samu daidai gwargwado, kowa ya samu ragon shi daidai kuɗin shi, aka ce zakaran ka raƙuminka. Kowa ya samu daidai daidai, alhamdulillah. Gida guda guda ne za ka leƙawa ka gani an ba a yanka rago ba, shi ma dai alhamdulillah da taimakon mutane, sadakar da Allah ya ce a yi wanda Allah ya hore ma mutane sun yi, alhamdulillah, mun gani dai an gode ma Allah.
A wannan shekara dai, ko baya ga rashin kuɗi, kayan miya sun yi tashin gwabron zabo. Hakan yasa da dama suka ce sun yi abincin daidai wanda za su ci a gida ne.
To, farashin albasa dai yana da ɗan dama dama, dan shi dai kai albasa tana ɗan sauƙi sauƙi. To shi da na kai gaskiya wannan dai kai shi na ɗan tsada gaskiya kaɗan ne. To da guda akwai ana iya sayar da guda jikka da 50, ana iya sayar da guda jikka, akwai na 100, akwai na 50. Shi akwai manya, akwai ƙanana ne. Eh, ko ba gaskiya ba. To wallahi sai mu ce da alhamdulillah, da tunda akwai da lahiya ka gani, amma dai kai ba ɗaya ba, dan gaskiya akwai bambanci sosai. Dan bana rayuwa ta bana sai a hankali, akwai tsadar rayuwa. Tunda kaya sun yi tsada dai kai gaskiya ƙwarai duk.
Sai dai ita wannan yarinyar mace cewa ta yi ta kai gari, amma ba yadda ta saba kaiwa ba.
Babu kuɗi ba kamar dai ta bara ba. Bara an yi wadata da abinci da komi da komi, kaya sun yi tsada, bana babu kuɗi, sai dai a hankali, sai dai hamdala kawai. Gaskiya bara na yi kwano wajen 15, bana kuma kwano bai wuci biyar shida ba da na yi. Kenan dole ne mutum ya rage, sai nan zuwa gaba sannu sannu in Allah ya ɗan hore sai ka ɗan hidda mutum kun ka kai mishi. Yanayin garin sai ana yi ana diba sai a hankali. Fatan da muke yi shine Allah Ubangiji ya kawo mana kwanciyar hankali, ya ƙara mana kwanciyar hankali cikin ƙasarmu, kuma ya sa komi ya dawo daidai yadda yake kamar da, a buɗe hanyoyi, iyakoki duka da mutane ke ta wahala, duk yadda ake ciki talaka dai ne ke wahala. Muna roƙon dan Allah gwamnati ta diba a sassauta ma talaka dan Allah.
Sai dai wannan magidancin Malam Hashimu ya bayyana cewa a shekarar bana Allah bai bashi ikon yin layya ba, duba da yadda rayuwar ta yi tsada.
Ina yi ma al'umman musulmin duniya duka barka da sallah. Kuma muna fatan Allah shi gwada muna shekara ta tahe yadda mun kai wannan sallah lami lahiya, haka nan mu yi sallah ta tahe lami lahiya. Kuma waɗanda Allah bai ba su izinin yin layya ba, Allah shi ba su shekara ta tahe su yi cikin ƙoshin lahiya insha Allah. Gaskiya ni ban yi ba, amma ina fatan Allah shi sa shekara ta tahe in yi insha Allah.
Sai dai Malam Ari shi ma wani magidancin ne da ke yankin Bosan jihar Difa ya bayyana mani yadda suke yi da nama in sun yi layya.
Mun yi sallar lafiya. Mu al'adar mu a nan Bosso, gashi na yau muna tashe gulgula. Idan muka yanka, muna shanye nama, muna rataya shi ya kwana, sai da safe muna yanka mu yi sadaka, mu ba wayanda ba su da shi. Haka za mu yi, shi ne al'adar mu a nan muke. Kuma marece ya yi, yara gaba ɗaya akwai wani fili suna taya a fili suna shagulgula sallansu. Kuma mu manya-manya muna bi gidaje wa muna musu barka da sallah. Kuma mu a nan al'adar mu, idan muka yanka, mata ɗaya gare ka, kafa gaba na gaba wannan kai ma kana hudda ma mamanka, shi ma matanka zai hudda ma maman shi guda. Idan mata biyu gare ka, kafa uku kenan zai fita. Ko duk da ka ba mamanka ko babanka, ka ba shi layya na kanshi ya yanka ma, al'adar mu wannan ba mu bari, sai dai mu aika gidan, sai su guntire ka dan su ɗauka, sai su sake maida a gidan. Haka za mu yi.
Albarkacin wannan sallah dai 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun dukufa ga addu'o'in neman Allah ya dawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa da ke fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyin 'yan bindiga daban-daban a wasu yankuna na ƙasar.
To a gaishe da Cima'ila Isufu da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu a duk lokacin da ake buƙata a wayar salula. To a yau al'ummar musulmi suka gudanar da bikin babbar sallah a faɗin Najeriya, sai dai sallar ta bana ta zo cikin wani hali na tsaka mai wuya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sallar a birnin Legas, inda ya yi kira a ƙara haƙuri da gwamnatinsa domin tana da manufofi, kamar yadda ya ce, na fitar da ƙasar daga ƙangin da take ciki. To akan haka ne wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto na musamman akan yadda aka gudanar da bikin na sallah a jihar Legas.
Tun da jijjifin safe al'ummar musulmai suka fara shiri domin sauke nauyi na gudanar da babbar sallah. Wata sallah da masu hali da suka sayi dabbobi kan yanka a wani rukuni na cika sharuɗan addinin musulunci ga wanda yake da hali. A Legas, kamar sauran garuruwa da birane, manya da yara, maza da mata, kowa ya ƙure a daka daidai hali, wanda kuma ana iya shaida farar haka a fuskokin yara. To sai dai da yawa daga magidanta lamarin ya zo da jirwaye, wannan kuwa zai rasa nasaba da matsatsin tsadar rayuwa da kusan komai ya nunka sau uku zuwa sau huɗu. Shugaban ƙasa Chief Bola Ahmed Tinubu cikin fararen kaya da bunjuma, sanye da baƙar hula mai ratsin fari mai ɗauke da tambarinsa mai alamar takwas, a yau Lahadi ya bi sahun musulmi da suka gudanar da sallar Idi a barikin sojoji da aka fi sani da Dodan Barracks da ke Ikoyi cikin birnin Lagos. Musulman duniya ne suke gudanar da bikin sallah babba a ranar 10 ga watan Zulhijja cikin kalandar musulunci. Shugaban tare da rakiyar manyan jami'an gwamnati ya isa filin sallar Idi da ƙarfe 8:55 na safiyar Lahadi.
Allahu Akbar.
Da misalin ƙarfe 9 aka fara tayar da sallah kusan ko'ina a birnin Lagos da wasu yankuna, inda aka gudanar da raka'a biyu tare da sallamewa, cikamakin an gudanar da babbar sallah ta bana kenan. Haka kuma ɓangaren Yarbawa musulmi da ke a Surulere sun gudanar da tasu, inda suka ce komai ya yi tsanani, to sai a koma ga Allah. Duk musulmi.
Musulmin da aka tambaya za ka ji yana hamdala game da zagayowar babbar ranar, to amma kuma mutane da dama kamar Alhaji Abubakar Kautal da sauransu sun bayyana da sallar ta tsinkaya mutane dama cikin wani yanayi na sai gyaran rabbani.
Dan tsadar rayuwar ta yawa gaskiya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan safiya da muke yau, mutane da yawa ga su nan suna yawo, an fito ana yawatawa, amma dai gaskiya akwai tsadar rayuwa har yanda ba a tunani. Don wallahi mutum ma sai ya je ya sai shinkafa, kayan miya su buwaye shi, ko ya je ya sai rago, miyan naman man da za a soya masa naman sa cikin gida ya buwaya. Da haka ga muke roƙon gwamnati da ta taimaka ta ƙirƙiro wata hanya wanda za ta rage wa mutane wannan tsadar rayuwa da ke yawo a cikin wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya sanya mu Najeriya mu albarka. Ina miƙa gaisuwa ta ga shugabannina ga baki ɗaya na Najeriya.
Barka da sallah.
Barka da sallah.
To ya sallar?
Wallahi lafiya lau, yanzu muka idar da sallah, an taso daga sallan idi lafiya.
Na'am. To ya rayuwar ta zo?
To ba abin da za a ce sai alhamdulillah, ana cikin yanayi ne dai, amma to sai dai godiya dai da Allah.
Na'am.
To Allah ya iyar mana, Allah ya kuma ba mu ƙarfin maimaitawa.
To a ka samu damar sayan abun yankawa?
Eh, insha Allah mun samu dama gaskiya. To amma dai yanayin yadda abubuwa dai yanzu suka yi tsada, tsadar rayuwa da sauransu. To amma dai alhamdulillah.
Madalla. To yanzu misali tun da idan ina za ka kai yara da makamantansu?
Eh to gaishe da 'yan uwa da abokan arziki musamman, dan yana cikin abubuwan da aka sani ga wato idi.
Barka da sallah.
Barka da sallah.
Ai sallah lafiya?
Lafiya kalau.
Allah ya maimaita mana alkhairi.
Amin.
Madalla.
Sai dai tsadar rayuwa da ake cikinta.
Za ka man bayani abu da kake nufi?
Eh to abin da nake nufi, tunda ana fama wajen sayan abinci da kuma dabbobin yanka ma duk an sami akasin su, saboda bara ta fi sauƙi. Bana kuma sun ɗan haike da yawa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To an samu an yi kuwa?
An yi mana, an yi mana, ai ba za a gagara ba insha Allah.
To amma iyalinka suna nan ne ko kuma suna gida?
A suna arewa.
To yanzu dai haka take gidan.
Yawwa, alhamdulillah, tabarakallah.
To Allah ya
Mun yanka musu a can, mu kuma nan za mu yi ci na jama'ar annabi da za su ba mu.
To ya zaka bayyana wani tsadar rayuwar yanzu haka?
Tsadar rayuwa kawai Allah ya ba mu abin saye, dan abin kan ba mu san lokacin da zai yi iyaka ba sai dai Allah. Amma bakin mu ma wani abu ne, dan yawan surutun bakin mu yana da jawo mana cikin wannan matsala.
Akwai dubban mutane da suka yi imani da cewa ko da ba su da halin yanka da ɗinka sabbin tufafi, to akwai buƙatar su halarci babbar sallar domin gode wa Allah da ya sa suke a raye kuma suna da lafiya. Alhamdulillah, barka da sallah. Me sunan naka?
Adamu Sani ya yaron ku.
Madalla. Allah ya maimaita mana.
Allah ma mutane.
Ya zaka bayyana sallar nan ta bana?
Sallar ta bana alhamdulillah za a ci ba komai, sai mutane suna ta fama da tsadar rayuwa. Abubuwan sai a hankali, ga shi nan raguna suna da raguna ake sayan 80,000 haka, yanzu ya koma 200 da wani abu. Shanu da ake sayan 300 su koma 500 da 700 insha Allah.
Misali kamar yara, tufafi da sauransu da makamantansu.
Alhamdulillah, ai dai abin da an yi, an yi bakin gwargwado. Ai Allah dai an yi abin da za a yi gaskiya.
Kamar to ya zaka bayyana sallar bana da kuma ta bara?
To kullum kullum duk sallah ne a ce gwara bana da gwara bara da bana, gwara bara da bana. Ga abu da ake sai bara bai kusan bana ya ninka.
Kai kuma kana da naka ra'ayin?
Ra'ayina sai dai in ce alhamdulillah. Zama shekara ta bana mun godan ma Allah. In dai mutum kana da lafiya to ka gama da komai. Wadatar tamu an yi sallah lafiya, alhamdulillah.
To gashi shugaban kasa ma nan yayi sallah yau, Chief Bola Ahmed Tinubu, ya kaji wannan cewa shugaba yau yana sallah wannan waje? Kana da wani sako da kake ne zaka aika masa?
Sakon namu dai Allah dai ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya ba shi juriya ta riƙon mutane da amana. Kuma wannan tsadar rayuwar kada da ya razana mutane, komai yakan iya kai ƙarshensa. Sai hamdala muke yi, su dai shugabannin su yi adalci yadda ya kamata.
Magidanta da yawa har da wasu waɗanda suke da hali sun bayyana cewa ba lalle ne su yi yanka ba, sakamakon cewa dabbobi musamman a birnin Lagos farashinsu ya fice tunanin mutum. Inda kafin sallah ƙaramin rago kan kai naira 200,000 zuwa 300 har ma fiye da haka. Kana duk da saukar farashin dabbobin, wasu daga magidanta na kokawa. Ko da yake wasu waɗanda ke da niyya na cewa watakila sai a yau ko gobe za su je domin su yi tayi da samun sauƙi bayan an karya farashin dabbobin.
Sunana yau Abdulsalam, To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun je sallar Idi lafiya, mun dawo lafiya. Baya da haka, sallar nan sai godiya game da cikar jama'a sosai. Mun ga jama'a sun hallara a filin Idi, an taru 100%. Amma kuma sai dai kuma mafi yawanci sallar nan ta same mu da tsadar rayuwa. Na farko dai, abin da mutum ya saya ya yi bara, to gaskiya bana in ka tara mutum 10 da ke za ka samu mutum uku wanda suke da halin yin abin da suka yi bara. Saboda haka wannan sallah ta zo mana da matsaloli na rayuwa, amma tun da muna masu rai, muna masu lafiya, to muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baya da haka, ina so in ba gwamnati shawara game da abubuwan da in sallah ta tunkaro kamata ya yi gwamnati ta sa ido akan mafi yawanci 'yan kasuwa.
Ko da yake ba kowane magidanci zai ƙarfin hali ya bayyana yadda gidansa ya kwana kuma yadda suka tashi, to amma iyalai da dama na kokawa sakamakon ƙarancin abinci da kuɗi a hannunsu. Cincirindon mutane sun yi layi-layi da sahu-sahu yayin gudanar da babbar sallah. A babbar makarantar sakandare ta Idi-Araba High School mai kewaye da dausayi da korayen bishiyoyi, wajen gwanin ban sha'awa. Shugabanni da suka halarci bikin, kama daga sarakunan gargajiya da limamai da malaman addini, sun yi kira ga al'ummar musulmi da su mayar da komai zuwa ga Ubangiji bayan sallah. Ya ban sunan naka?
Sunana Ibrahim Muhammad Inuwa, Sarkin Samari. To alhamdulillah, sai dai mai godiya ga Ubangiji, sannan kuma mai fatan Ubangiji Allah maimaita mana. Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa. A koyaushe mukan ba wa al'umma shawara akan cewa a zauna lafiya, sannan a yi haƙuri da rayuwa, abinda Allah ya kawo kaddara ne daga gare shi, sannan kuma a so juna, sannan kuma kar a keta doka, a bi doka da oda, ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaki makwabcinka, ka so naka, ka so makwabcinka. In Allah ya da za a samu zaman lafiya da yalwa na arziki.
Wasu daga cikin masallata sun yi wa BBC Hausa ƙarin bayani yadda sallar ta zo musu a bana.
To bikin sallah ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah, tunda Allah ya bar mu da rai kuma da lafiya. Amma ala kulli hali dai abubuwa sun canja.
Kamar ya kenan?
Saboda in ka duba lokacin mulkin Buhari wancan shekara, ragon da ake sayan ta 150,000 yanzu ita ake sayan ta 400,000. Akan wannan abin da ya faru na tashin mai da wannan tallafi da aka cire, duk sun kawo na abubuwa sun zama hawa-hawa. Kuma banda wannan ma, an ka duba ka gani shi a wancan lokaci gaskiya an samu dan jama'a da yawa sun yi hidima. Yanzu ka duba kashi 100 wanda suka yi hidima na yankan sallah bana ba su wuce kashi 50 ba, saboda rayuwar ta canja.
Samu an yi?
Eh, jama'a sun yi, saboda ka san abin na Ubangiji ne, amma ba duka suka yi ba saboda abubuwa sun riga sun canja.
To daga ɓangaren ka fa?
A daga ɓangare na, alhamdulillah.
Matsalolin tsadar rayuwa, kamar yadda aka ji da yawa daga magidanta kan yi korafi kusan duk inda ka leƙa ko kuma wanda ka tambaya, amsar ɗaya ce. Kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa ke ɗorawa faruwar wannan lamari kan manufofin gwamnati da janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar a cikin watan Mayun bara, da bincike ya nuna ya haifar da tashin farashin kayayyaki, inda farashin su ya ninka sau uku zuwa sau huɗu. Wannan ya sa da yawa daga cikin waɗanda ba su da halin yanka suka yanke hukuncin rungumar kaddara ko kuma su sayo kaji ko nama da 'yar shinkafa domin dai a kwantar wa yara da sauran iyali kuɗayensu.
Tsadar rayuwar ya kai ga abin da ma mutum na ci ma da kanka ma da ka ballantana iyalai yau ya kai ke ciki. Wani ma kawai da ya zo, wani ya zo nan ne kawai ya zo sallar ne ba wai saboda wai ya abu ne ba, saboda dai ibada ne, ba wai saboda jin daɗi ko kuwa wani annashuwa ba da sauransu. A yanda ake da za a ce ka farin ciki za ka zo ka ga abokanai abun nan ko abun nan, babu shi.
Shugaba Tinubu ya tabbatar da cewa sadaukarwa da kyautata zato daga 'yan ƙasa ba za ta tafi a banza ba, saboda tuni sakamako mai kyau ya fara bayyana tare da ƙarfafa tattalin arziki da kuma farfaɗo da sassa masu muhimmanci a ƙasar.
Ta gaida Umar Shehu 'Yan Leman da wannan rahoto na musamman akan yadda aka gudanar da bikin babbar sallah a Lagos. A kuma gaida Fato Muhammad wanda ya haɗa mana sauti. Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.